Wai shin kun san dalilin da ya sa yaranku da ku sa su a makarantar boko kuma ba sa fahimtar karatu? Jama'a, mai magana shine Aliyu. So da dama akan same ni da wannan ƙorafi akan cewa an sa yaro a makaranta amma samsam baya fahimtar karatu. Kuma an san shi ne. A makarantu irin na gwamnati ko kuma makaranta na boko, ana karantar da yara ne a bokonce, ma'ana ana musu turanci ne a makaranta. Sai dai yaranmu sun saba da maganganu da Hausa ne a cikin gidajenmu ko kuma a unguwanni. Ilimin da ake basu kuma da karatun turanci ake, da yare na turanci, don haka sai ya basu wahala. Misali, sodium and magnesium, wa'innan chemicals ne, maimakon a faɗe su da yaren Hausa sai a faɗe su da turanci. Wa'innan sodium da magnesium kawai ta yiwu da an ce ma yaro kanwa ne da gishiri da ya fi fahimta. Yaro zai zo tambaye ka, "Baba, meye wane, meye kaza?" Kai ba baka sani ba, to yaya za ka yi? To ga ansoshin tambayanka a hannunka. A nan kan za ka yi iya tambayan da za ka yi akan karatu, da yardan Allah za mu duba mu maka bidiyo a kai, saboda ka je ka ba ma yaronka ka ƙara mishi karatu, ko kuma ka sa yaronka shi ma ya liking wannan pejin saboda ya samu ya ɗibi waɗansu karatu. Mai magana shine Aliyu Rilwanu.